Masu kallo da sauraro, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne hawa yau za mu sake duba yaƙin Ukraine da Rasha. A yanzu dai duniya ta yi wa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky tutsin jake, musamman ma a filin daga. Gashi babban mai goyon bayansa a duniya Amurka na gab da sauya sheka, wanda ya sa suka fara neman mafita. A yanzu haka dai ana zargin ƙasar ta Ukraine da fara kera makamin nukiliya domin kare kanta. To kafin dai ku ji cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Sin Xi Jinping na gab da gana da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, wanda ya sa wasu ke ganin cewa dubara ce kawai ƙasar China take yi na kare kanta daga shirin Trump. Hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA ta ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kada da ta ce dukiyar ta ce. Kazalika za ku cewa gwamnatin ƙasar Iran ta ce a shirye take da fara tattaunawa game da ayyukanta na makamin nukiliya da ƙasashen yamma, amma ba ta son takura, ba ta son matsin lamba. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Kusan kwanaki 1000 kenan ana fafata yaƙin Ukraine da Rasha, kuma kamar yadda muka sani nasarar Trump a zaɓen Amurka babbar barazana ce ga Ukraine, wanda yasa ake ganin cewa gwamnatin ta Ukraine na neman mafita, tana neman wani zaɓin kamar kera makamin nukiliya, ma'ana ana zargin su da fara kera makamin nukiliya. Amma shin da gaske ne? Kafin mu tattauna game da hakan dai, bari mu fara duba yanayin da yaƙin nasu yake ciki a filin daga. Rasha ta fuskanta turjiya da gurin sojojin Ukraine a wani yanki nasu take son kwacewa. Duk a lokaci guda tana ci gaba da gudan wuta kan babban birnin ƙasar Kiev. A shekaran jiya ta harba tawagar jiragen yaƙi marasa matuƙa da makamai masu linzami kan birnin, wanda shine hari na farko da Moscow ta kai kan birnin na Kiev tun watan Agusta. Yayin da ita kuma ƙasar Ukraine ke shan bakar wuya a fannin kasancewa da ribar ta ci a wannan yaƙi, kamar da wasu suka sani, Ukraine ta ƙwace wani yanki da ake kira Kursk da hannun Rasha. A yanzu haka suna tsaka mai wuya da wannan yanki da suka ƙwace. Haka ma goyon bayan da Ukraine take samu a siyasance, Trump ya alƙawarin kawo ƙarshen wannan yaƙi a ranar farko da ya shiga ofishi. Rahotanni sun bayyana cewa akwai yiwuwar Trump ya buƙaci Ukraine ta haƙura da wasu yankunan ta da Rasha ta ƙwace a musayar samun zaman lafiya. Sai dai ko shakka babu shugaban ƙasar na Ukraine Volodymyr Zelensky ba zai yadda ba. Kuma bijiyar Trump na iya jefa shi halin ha'ula'i, ba shiga tsuntsu ba shiga tarko, domin zai rasa goyon bayan Amurka. Kamar da muka sani, Washington ta kasance babban mai bada tallafin makamai ga Ukraine. Zuwa yanzu sun ba su tallafin makamai kawai da su ta kai dala biliyan 64. Muddin Zelensky yake amincewa da shirin Trump, to fa wannan tallafi zai tsaya. Wanda hakan yasa Ukraine ɗin ke duba wani zaɓin, wato ƙera makamin nukiliya. Labari dangane da kera makamin nukiliyan nasu ya fara bayyana ne a cikin wani rahoto da jaridar Times ta wallafa. Ta ce hukumar tsaron Ukraine ta rataba hannu kan wata takarda. Wannan takarda ta yi bayani dalla-dalla dangane da zaɓukan da Ukraine ke da su idan sun rasa goyon bayan Washington. Shin me Ukraine za ta yi idan Trump ya janye tallafin da Amurka ke basu? Ɗaya daga cikin zaɓukan da ke rubuta a cikin wannan takarda shine kera makamin nukiliya, kuma za a kera makamin a cikin 'yan watanni. Ukraine za ta yi amfani da fasaha Amurka wajen kera waɗannan bama-bamai, don haka za su zo iri guda da na Washington. Takardar ta ce kera makaman nukiliya masu sauƙi irin wanda Amurka ta kera a yaƙin duniya na biyu aikinta na Manhattan ba zai kasance abu mai wuya ba bayan shekaru 80. Sun kira shi da makamin nukiliya mai sauƙi wanda zai iya tayar da sansanin sojin Rasha da wasu ma'aikatu. Amma kuma gwamnatin ta Ukraine ta fito ta karyata wannan labari, ta ce ita ba ta da wani shiri na kera makaman ƙare dangi. Kamata dai a ce martaninsu ya kashe cece kuce dangane da wannan al'amari. Sai dai wannan ba shi ba ne karo na farko da suke magana dangane da mallakar makamin ƙare dangin. Ukraine ta samu yancin kanta a shekarar 1991 da gurin tarayyar Soviet, ko kuma ce bayan rushewar tarayyar Soviet. Wannan lokaci ta gaji dubbunan makaman ƙare dangi da gurin tarayyar Soviet din, sai a shekarar 1994 ta mika dukkan makamin ga Rasha a musayar samun tsaro na dindindin. Kuma wannan yarjejeniya a ƙasashen yamma ne suka samar da ita. Tun daga wannan lokaci da Ukraine ta mika makaman nukiliya ta rasa tsaro gabaki ɗaya. Amma har yanzu suna da ma'aikatan makamin nukiliya har guda 9 da ke aiki, sannan suna da ƙwararrun masana da su kera makamin na nukiliya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, don haka ba zai musu ya ba. Kuma wannan abu ne da shi kanshi shugaban ƙasar na Ukraine Zelensky ya taɓa furta a baya.
Можна вірити в цей документ.
Shin mecece mafita? Ko dai Ukraine ta mallaki makamin nukiliya wanda tsaro ne a gare mu, ko kuma mu samu wata ƙungiya mu shiga. A yau ba mu san wata babban ƙungiya ta tsaro ba wadda ta wuce NATO.
Працює. Чи працює?
Kamar yadda kuka ji, ko dai Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO ko kuma ta mallaki makaman nukiliya, wannan ita ce mafita ga shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ta fuskar samun tsaro. Mun ba wai iya Ukraine din bace ke aiki tukuru wajen samun makanta tsaro, har da gwamnatin Amurka ta yanzu. Shugaban ƙasar Joe Biden watanni 2 kacal suka rage masa ya bar ofishi, yana yin duk yadda zai iya domin samun mai Ukraine din tallafi mai yawan gaske. A watan da gabata, watan Oktoba, Biden ya kai ziyara birnin Berlin na Jamus, wanda ita ce ziyararsa ta ƙarshe zuwa yankin Turai. A wannan ziyara tashi ya tattauna da ƙawayensa dangane da yaƙin nasu na Ukraine. A yanzu kuma sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken yana yankin na Turai, inda yake yin duk yadda zai iya domin sawa Ukraine ɗin abubuwan da suke buƙata.
As we're
Kamar da muke aiki tukuru don ganin cewa Ukraine ta samu abin da take so wajen kare kanta, Amurka na ci gaba da yin iya bakin ƙoƙarinta. A watan Satumba mun samar da tallafin dala biliyan 8. A 'yan makon da suka wuce mun ƙara samar da wata rabin biliyan guda. Kuma shugaba Biden na yin duk yadda zai yi domin ganin cewa duk wata dala ɗaya da muke son fitarwa ta fita kafin nan da ranar 20 ga watan Janairu.
We have at our disposal will be pushed out the door between now and January 20th.
Da haka Biden na ta iya ƙoƙarinsa domin tura ƙarin tallafi zuwa ga Ukraine. Dubara ita ce samar da wata kariya ga ƙasar ta Ukraine a daidai lokacin da Trump ke ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin. Duk da cewa Trump har yanzu bai furta wani magana ba dangane da shirin da yake akan hakan, wanda al'amari ne da ya bar Ukraine cikin hali na wasuwasi. Me kuke gani zai faru idan Ukraine ta rasa duk wata mafita ta diflomasiya? Ko shakka babu da ƙera makamin nukiliya abu ne mai wuya, ƙasashen yamma ba za su ba su ba domin suna ta ƙoƙarin hana wasu a wasu nahiyoyin. Ƙasashe irin su Iran na ta ƙoƙarin mallakar makamin nukiliya, ƙasashen yamma sun riƙe musu wuya. Da haka muddin ƙasashen yamma suka bar Ukraine ta mallaki makamin na nukiliya, to ko shakka babu kowa zai miƙe domin mallakar makami, wanda zai ƙara jefa duniyar tamu cikin mummunan haɗari. Za dai mu jira mu ga iya gudun ruwan ɗan kwamidi. Duniya ta zira ido tana jira ta ga yadda Tenuwar Trump ta biyu za ta kasance, amma ba kamar da shugaban ƙasar China Xi Jinping ya mai da hankali akan al'amarin ba. Shugaban ƙasar na Sin zai gana da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden a ƙarshen wannan mako a ƙasar Peru, inda shugabannin biyu za su halarci wani taro na shugabannin ƙasashen yankin Pacific. Wannan idan za ta kasance ganawarsa ta ƙarshe kafin Joe Biden ya kauce. Da haka Xi Jinping na duba yiwuwar ƙarfafa alaƙarsa da Amurka domin samun rangwame a fannin kasuwanci. Amma shin Joe Biden zai iya masa rangwamen ko kaka? Mafi muhimmanci shine zai iya. Da wannan gana, shin Xi Jinping zai iya kare dangantakar Amurka da China daga shirin Trump? A zahiri dai Joe Biden da 'yan koren gwamnatinsa ba sa da sha'awa akan hakan a yanzu.
I will observe that
Sauyi a gwamnati na da matuƙar amfani, wanda yakan ba abokan adawa kamar irin su China neman damarmaki. Manufar shugaba Biden a nan ita ce tabbatar da cewa a yayin ganawarsu a China komai zai kasance bisa daidai, babu boye-boye ta fuskar yin al'amura da China.
transition between the United States and China.
Manufar Amurka nan ita ce tabbatar da daidaito a dangantakar tasu zuwa lokacin da Trump zai karɓi ragamar ƙasar. Wannan shine abin da ake sa ran Biden zai gaya wa Xi Jinping. Amma shin taya ne Xi Jinping din zai mai da martani? Menene shirin China a nan? Ko shakka babu nasarar Trump babbar barazana ce ga China, amma ba abin mamaki ba ne a gare su saboda sun kwashe tsawon lokaci suna shirya al'amarin. Shirin na ƙasar Sin akan hakan na da ɓangarori biyu. Na farko, za su ƙirƙiri wata ganuwa tsakaninsu da Trump ta hanyar nuni da kyakkyawar dangantaka. Xi Jinping na iya amfani da wannan taro da zai halarta na Peru a wannan fanni. Zai yi nuni da rashin zaman lafiyar da Trump yake son ƙirƙira. Sannan zai ƙoƙarin gina wata babbar tafiya ta ƙawance da za ta yi adawa da ƙasashen yamma. Xi Jinping ya kwashe tsawon lokaci yana shimfiɗa foundation ɗinsa kan hakan. A watan da ya gabata ya halarci taron koli na ƙungiyar BRICS a Rasha, inda ya yada gwanjan jawabinsa kan adawa da ƙasashen yamma tare da neman goyon baya da kudancin duniya.
国际力量对比正在深刻
Daidaiton ƙarfin iko na ƙasa da ƙasa na fuskantar wani irin sauyi mai zurfin gaske, amma sauyi ga tsarin gudanarwa da duniya ya kasance a baya na tsawon lokaci. Ya zama wajibi mu rungumi tsarin daidaito da kowa zai samu 'yancin tattaunawa, shiga tarukan duniya da rarraba madafun iko. Bisa la'akari da wannan jawabi na Xi Jinping, ya zama wajibi a samar da daidaito a tsarin gudanarwa na duniya. Amma muddin za a ci gaba tafiya da wanda ake da shi guda ɗaya tal, to fa mafarkin ba zai cika ba, domin wasu ne suka yi kaka gida a cikinsa. Ya zama dole a samar da zaɓi na biyu ga duniya, wanda a nan China ta nuna cewa tana buƙatar abokan tafiya domin warware matsatsin tattalin arziki da duniya ke fuskanta da kuma ita kanta ƙasar ta Sin take fuskanta. A yanzu haka Beijing na fuskantar matsatsalin tattalin arziki, kuɗaɗen da suke samu na shiga ya ƙasa, rashin aikin yi na ƙaruwa, rikicin siyasa wanda ya kai ga zanga-zanga kala-kala. A nan da nasarar da Trump ɗin yayi na iya janye hankalin duniya kan matsatsalin da China ke fuskanta. Duk a lokaci guda a wannan take China za ta iya ƙoƙarinta domin nuna duniya cewa kasancewar Trump shugaban ƙasar Amurka ba abu ne mai kyau, kuma ita ce wadda ta dace ƙasashen duniya su yi ƙawance da ita. Wannan ɓangaren farko kenan na shirin nasu. Ɓangare na biyu kuma shine Beijing ta samu wasu sabbin kayan aiki da za su iya yin illa ga Amurka ta fannin tattalin arziki. Ƙasar ta Sin ta samu damar soke kamfanonuwa, ƙaƙaba haraji, ƙaƙaba takunkumi tare da katse damar da Amurkan ke da shi na samun kayayyaki daga China. Gwamnatin ta Sin ta samar da dokoki akan hakan a tsakanin 'yan shekaru. Wannan dai kamar shirya makaman yaƙin kasuwanci ne China take yi. Idan ta ga dama za ta iya ƙaƙaba tsauraran dokoki a fannin kayayyakin da ke fitarwa zuwa Amurka. Idan ta ga dama za ta iya katse damar da Amurkan take da shi na samun magunguna da albarkatu irin su lithium daga China. Abin da wasu mu da dama ba sani ba shine duk da tsanar da Amurka take wa China, ta dogara da ita sosai fiye da yadda kowa ke tsammani ta fannin samun abubuwa daban-daban. Bisa wasu bayanai da aka saki a shekarar 2022, a wannan shekara kawai Amurka ta sayo magunguna na akalla dala biliyan 7 da batiran lithium na akalla dala biliyan 7 da miliyan 300 daga China a wannan shekara ta 2022 kawai. Kuma waɗannan kayayyaki biyu sun kasance ɗaya daga cikin abubuwa masu yawan gaske da Amurka ke safararsu daga China.
Kai hatta kayayyakin da aka sa a lokacin yaƙin neman zaɓen Trump a China aka yi su. Huluna, riguna da dai sauransu, dukkansu an rubuta musu "Made in China". Kuma Trump ya ce zai yi wani abu game da hakan.
Will also pass the Trump
Zan gabatar da wata doka ta kasuwanci. Ma'ana, idan China ta caje mu kaso 100 ko kaso 200 a matsayin haraji, mu ma za mu caje su kaso 100 ko kaso 200 a matsayin martani.
And we will charge them 100 or 200% tariff or tax in return. In other words, it's an eye for an eye.
Ita ma ƙasar Sin dai ta shirya wa yanayi irin wannan. Idan Trump har ya sake ya cika alƙawarin da na kakaba harajin kaso 60 cikin 100 kan kayayyakin China, za ta mayar da martani daidai gwargwado. Amma a bayyane ke China ba ita za ta fara wannan yaƙi ba. Shugaban ƙasar Xi Jinping ya ce za su jira su ga yadda abubuwa za su gaya, za su jira su ga iya gudun ruwan Trump. Zai cika alƙawarin da ya ɗauka a kansu ko kaka. Ni dai na ce za a kwashi 'yan kallo. A nan gida Najeriya kuma, shugaba Tinubu na fuskantar wata 'yan matsala. Rahotanni sun bayyana cewa hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA ta tabbatar da cewa shugaba Tinubu kayanta ne, kadarar ta ce, mallakinta ne, kuma abin mata abinta. Wannan batu da ya bayyana ne a cikin wata sanarwa ta haɗaka da hukumar leƙen asirin Amurkan CIA da hukumar binciken miyagun laifuka ta Amurka FBI da hukumar da ke yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi ta Amurka DEA suka haɗu suka fitar. Waɗannan hukumomi dai sun nuna adawa da sakin wasu bayanai dangane da tarihin Tinubu. A cewar ɗan jarida na Najeriya mai suna Hundeyin da ke fafutuka game da yin abubuwa a bubbuɗe, hukumomin na Amurka sun saki wani sako da ya bayyana shugaba Tinubu a matsayin kadara. Wannan sako na hukumar CIA da ya bayyana muhimmancin kare ƙawancensa na sirri. Sun ce za su yi amfani da kowa a matsayin majiyoyin bayanai har sai sun ji sun gamsu, kuma har zuwa wannan lokaci za su yi amfani da duk ƙarfin da suke da shi wajen kare fitar da bayanan sirri dangane da wannan alaƙa tasu. Wannan al'amari da ya samar da cece-kuce sosai, har wasu ke zargin cewa shin ko dai shugaba Tinubu ma'aikaci ne na hukumar CIA. Tsawon watanni 17 kenan Tinubu na mulkan Najeriya, an ba shi mukamin shugaban ƙasa mafi yawo bisa ziyarar da yake kaiwa zuwa ƙasashen waje akai-akai. A cewar rahoton, shugaba Tinubu ya rasa akalla dala 460,000 ga birnin Illinois na Amurka a shekarar 1993 a lokacin da aka gudanar da bincike a kansa dangane da safarar miyagun ƙwayoyi. Sai kuma a shekarar ta gabata, bayan da shugaba Tinubu ya yi nasara, abokan takararsa sun maka shi kotun sauraron karakin zaɓe. Jam'iyyar APC ta gaya wannan kotu cewa Tinubu ba shi da wata alaka da gwamnatin Amurka, kuma wannan kes da aka yi ma ba a kansa ba ne. An yi sa ne akan wasu kuɗaɗe da aka samu a asusun guda 10 da aka buɗe da sunan Tinubu. A yanzu kuma shi wani ɗan jarida na Najeriya David Hundeyin da wani shafin yanar gizo na Amurka mallakin wani ɗan jarida Amurka mai suna Aaron Greenspan sun isar da buƙatar su na 'yancin samun bayanai ga hukumar FBI, CIA da DEA domin samun ƙarin bayani dangane da alaƙar gwamnatin Amurka da shugaba Tinubu. Wannan al'amari da ya samar da fushin al'umma a Najeriya ya janyo cece-kuce fiye da yadda ke tsammani, musamman ma a shafukan sada zumunta akan waɗannan hukumomi na Amurka. Dan jaridan Najeriya David Hundeyin ya wallafa cewa kariya da goyon bayan da hukumar leƙen asirin Amurka CIA ke baiwa shugabannin Afirka yana taka muhimmiyar rawa wajen taɓarɓarar da al'amura a Afirka. Kowa dai na tofa albarkacin bakinsa musamman a shafin sada zumunta na Twitter da ake kira da X a yanzu, domin a can ne abin ya fi zafi. Wasu sun yi mamakin yadda gwamnatin wata ƙasar za ta kira shugaban wata ƙasar da kadarsu. Wasu kuma sun zargi gwamnatin Amurka da ɗora masa mai laifi a matsayin shugaban ƙasa, har ta kai ga wasu na zargin shi da laifin cin amanar ƙasa. Har yanzu dai gwamnatin Najeriya bata fito ta ce kuma ba dangane da al'amarin, kuma har yanzu hukumomin na Amurka suna nan kan bakarsu na kin sakin bayanai dangane da shugaba Tinubu, kuma ce dangane da alaƙar su da shugaba Tinubu. Gwamnatin Jamhuriyar Musuluncin Iran ta ce ta shirya tsaf domin warware rikicin da ke tsakaninsu da ƙasashen yamma akan ayyukansu na makamin nukiliya, amma za ta yi hakan ne kawai ba tare da takura ba ko matsin lamba. Ministan harkokin wajen ƙasar na Iran Abbas Araghchi ya gaya shugaban hukumar da ke sanya ido akan ayyukan ƙera makamin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA Rafael Grossi cewa Iran ta shirya tsaf domin tattaunawa, amma bisa ra'ayoyinta da 'yanci, ba wai da takura ba ko cin mutunci. Ƙasashen Turai, Faransa, Jamus da Burtaniya suna iya ƙoƙarinsu ta fuskar diflomasiya, musamman da tabbacin cewa Trump zai koma kan karagar mulki a Amurka. Suna so su samu hanyar da za su warware wannan takaddama dangane da ayyukan makamin nukiliya da gwamnatin Iran ta sa gaba cikin ruwan sanyi. Sai dai gwamnatin ta Iran ta jaddada cewa matsin lamba ko takura na iya dagula al'amura. Rahotanni sun bayyana cewa Iran ba ta yin komai abu buɗe, da ya haɗa da yawan adadin ajiyayyen sinadarin uranium ɗinsu da ma'aikatan ƙera makamin nukiliya da suke da shi, wanda hakan ya samu da damuwa. Shugaban hukumar ta IAEA wanda ke aiki tukuru wajen ganin cewa an samu maslaha ya buƙaci gwamnatin Iran ta ɗauki matakan da suka dace wajen nuna Amurka da sauran ƙasashen duniya cewa da gaske take wajen warware wannan rikici. Nan da kan nan dai ƙasashen yamma sun faɗa cikin damuwa bisa samun labarin cewa Iran ɗin gab take da ƙera makamin nukiliya, wasu ma na zargin cewa ta ƙera makamin. Wannan al'amari da yana da sarƙaƙiya saboda makomar shirin aikin nukiliyan na Iran na da nasaba ne da takun sakar da ke tsakanin ƙasashen yamma da gwamnatin Iran, da kuma dangantakar da ke tsakanin gwamnatin Iran da hukumar da ke sanya ido kan ayyukan makamin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA.
To masu kallon, duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran nawa ne. Mai za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyin. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shin ya zaka ji idan a ce ana biyan ka akan kowane bidiyo da kai a matsayinka na content creator, musamman ma Africa da aka mayar da mu saniyar ware a duniya? Yawancin shafukan sada zumunta ba sa biyan Afirka kamar TikTok da Instagram. To yanzu fa wannan labari ya sauya. An samu wasu zakakurai a Najeriya sun ƙirƙiri wani shafi na sada zumunta da zai riƙa biyan kowa da kowa da zarar kun ɗora bidiyo ko hoto. Ana kiransa da Vendor Stack. A Vendor Stack muddin zaka ɗora bidiyo, to fa za su biya ka, musamman ma a ce kai da kanka zauna ka ƙirƙiri wannan bidiyo. Waɗannan su ne 'yan salalan da na samu a tsakanin 'yan kwanaki a shafin na Vendor Stack. A hakan ma wai sabo ne, bai kai ga yin suna ba tukuna. Yana da matuƙar sauƙi. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke wannan manhaja ta Vendor Stack akan wayoyinku. Ku rijista, ku ɗora bidiyo, ku fara ƙirga 'yan silalla. Kar ku yadda ku ci gaba da ƙona data ko a banza kuna kallon bidiyoyin wasu ba tare da kun yi wani abu da zai baku kuɗi a yanar gizo ba. Yanzu zamani ya sauya, kuɗi ya koma yanar gizo. Kar kuma ta ku bibiye ni a can @BashTV Hausa. Mu jame da ku a Vendor Stack.
Aha, to alhamdulillah.